Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Ɗaurin Ɓoye. Shirin da muka ce zama muke mu yi kwance-kwance na wasu abubuwa da aka yi su a ƙuƙƙulle, mu kwakwance su a tsarin nan da Bahaushe ke cewa a haska kowa ma ya ga abin da ke faruwa. Ahmad Rabiu Jayan sunana da zan jagoranci shirin a wannan rana, kuma alhamdulillahi a wannan rana muna tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito, akwai kuma Comrade Bello Basi Fagge, ɗan gwagwarmaya a nan jihar Kano. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Comrade.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Kafin mu shiga cikin shirin, ban sani ba Comrade, ko da akwai wani abu da aka hango a nan Kano.
Ai ba a rasa nono a riga ja'in. Abubuwa da yawa suna ƙara lalacewa, suna taɓarɓarewa a jihar Kano, musamman al'amari na kisan kai da ake yi babu dare babu rana. Mafi muni daga cikinsa ja'in shine kisan kai da yake faruwa tsakanin mata da miji, yana nema ya zama kamar wani abu wanda ya zama ruwan dare a jihar Kano, wanda idan ba a yi taka tsantsan ba zai kasance ana ci gaba da yinsa. Kuma irin wannan kisan kan ya fi kowane irin kisan kai hatsari, saboda a tsari na aminci tsakanin mutum da mutum babu aminci da ya kai na mace da miji. To duk lokacin da aka ce kuma mace za ta iya mutsike ido ta kashe mijinta, to ina tabbatar maka ana ƙoƙarin shiga wani irin yanayi wanda Allah ne kaɗai zai iya fidda al'umma in aka faɗa a cikinsa. Yana da alaƙa da abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mutane sun kalla tun kafin aure. Na farko, yana da alaƙa da a tsayayya da waɗansu mazan suke yi waɗanda suke taƙaita tunaninsu su auri macen da ba su samu da sahihiyar fahimta da take nuna cewa tana son su ba. Ba a gina aure ba soyayya. Duk yarinyar da kaga cewa ba soyayya ko haɗa ku za a yi ba tare da ka tabbata tana son ka ba, to honorably ka rabu da ita. Ga su nan more than enough. Duk inda ka je akwai matan aure da yawa irin waɗanda kake so. To akwai gazawa da kasawa ga namiji a ce mace ba ta son sa kuma ya yi tsayayya a kan sai ya aure ta. Ni ina ganin akwai ƙuncin tunani, saboda ita mace da kake gani a rayuwar namiji babu wani mutum wanda abokin tafiyarka ne na dindindin wanda ya kai matarka kusanci, ko mahaifiyarka bata kai matarka kusanci ba, saboda akwai wata gaba da aka datse wa mahaifiya aka ɗora wa mace ta ɗora daga nan, wanda mahaifiya ba ta iya wuce wannan gaɓar ba. To dole kafin ka ɗauki matar da zaka aura, dole sai ka auna nauyinta ta kowace irin fuska. Kama fuskanci kana burge ta, in baka burge ta kawai let her go.
Ka tafiya
ka. Ka tafiya ka, ka tafiya ka shikenan, kar ka tsaya ka wani ɓata kanka lokaci. Akwai ma'aunai da yawa na hankali da ake aunawa ka gane mace tana son ka. Duk lokacin da ka fuskanci ciwo, kuma wata shirme da wasu mazan suke yi, ba a zuwa da mace da abin da zai burge ta a lokaci guda a daidai lokacin da zaka aure ta. Misali, ka zo local area, ka ɗauko mota, ka zo zance da shi. Kaga ai zaka Kuma aurenta zaka yi.
Kuma aurenta zaka yi. An fara da ƙarya.
Ka gane, ka fara da ƙarya ko kana da ita, no need, ba dalilin da zai sa in je zance in ɗau mota ja'i, ba wannan dalilin. In ta kama in je a ƙasa ko in je a mashin. Ka gane ko? Duk wani abu wanda yake da alaƙa da materialism kai avoiding ɗin shi, ka tabbatar cewa ka samu soyayya sahihiya, saboda rayuwar aure ba abu wasa ba ce. Mace mai son ka ba za ta kashe ka ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai tsari na tarbiyya daga wajen iyaye. Dole iyaye sai suna bibiyar ya hankalin 'ya'yansu ma. Beside, ni yanzu ma ni na yadda in za a aure ma a ajiye magana genotype da blood group da wasu abubuwa, a rinka auna, a rinka zuwa psychiatric ana auna Eh, awon ƙwaƙwalwa.
Ko a ƙara da shi ba. A ƙara.
Da yawa akwai maza mahaukata, akwai mata mahaukata. A lot of yaran nan da yawa mahaukata ne. In aka je psychiatric za a ga ba lafiya suke ba. Ka gane ko?
Sai ga wasu kamar masu hankali.
Yau wato a ringa awon ƙwaƙwalwa, hankali ya zama ma'auni wajen neman aure, ba kawai feeling ba, kawai na ji ina son wance ko wata wannan sai nasu. Na uku, gwamnati dole ne fa ya kasance ana tabbatar da abin da yake da alaƙa da hukuncin kisan kai a bayyana a zahiri don ya zama izina ga al'umma. Yawan kau da kai da ake yi ba a ɗabbaka wannan hukuncin shi yake sa ake ci gaba da yi ba tare da ana tsoron yi ba, saboda a yanzu duk wanda yake a tsare, barista, irin wanda aka tsare kamar a prison ya yi kisan kai, wanda za a ta ajiye shi ɗin nan, duk lokacin da aka ce an mai hukuncin kisan kai, ai kamar wani favour ya samu kenan, saboda za a ajiye shi, ɗauke shi daga wajen tsanani inda yake da cakuɗeɗiyar mutane, a kawo shi inda za a ba wata hargitsi da yawa a gidan yari, kuma za a ringa ba shi abinci mai kyau.
Gwamnati kuma tana kashe mar kuɗi.
Tana kashe mar kuɗi. To kaga kamar wani favour ya samu daga lokacin da aka ce an mai hukuncin kisa, tunda su sun san ba a implementing shi wannan hukuncin. Kaga laifin gwamnati ne. Kuma a zo ana a maganganu waɗanda suke da alaƙa da yaudara, in aka yi hukunci za mu sa hannu, ba haka ba ne. Akwai waɗanda an musu hukunci, they are not an appellant, suna nan a gidan yari, ku je ku fara practicing da su. A nan muke gane da gaske ne. Ka gane ko? To dole irin waɗannan abubuwan, kai da zaka aura, iyaye, Gwamnati su ya kamata su tsaya su kalli waɗannan abubuwan su gyara. In ba haka ba kuma za a ji jiki, Ja'in, za a ji jiki.
Allah ya kyauta.
Duk lokacin da institution na aure ya lalace a cikin al'umma, to wannan al'umma ta gama lalacewa. Shi sa ba a son aure kawai ya zama rampant anyhow ake yin shi. Ana tsayawa a nitsa, a auna, a ga cewa wacce zan aura ma ta cancanta, tana da ya kamata ta yi replace. In ba na magana wata mata, wata ce wacce za ta ɗau A'a, ba ginshiƙin rayuwa ba.
Ginshiƙin rayuwa.
Ka kalli soyayya tsakanin uwa da ɗa, wata ce wacce za ta taking over daga wajen uwa ta kuma a lokacin uwa kai ƙarami ne, kai baka san me kake ba.
Irin wancan ragamar za ta
A wannan fa ka girma, ka yi hankali, uwa za ta yi mata handing over gashi, saboda shi namiji zahiri rayuwarsa ba ta zama sahihiya in babu gaida ko ta uwa ko ta mata. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'i al mar'atu salihah. Shi duniya wajen jin daɗi ne, mafi alkhairin jin daɗi a duniya shine ka samu mace ta gari. To dole maza sai sun san me suke kafin zaɓen mata aure. Zaɓen mata aure ba zaɓar siyan mota ba ne ko mene, no, no, no. Sai ka tsaya ka lura ta cancanta, ba observable feature nata ko physical appearance nata ba ne ma'auni. No, ba shi ba ne ma'auni. In ma mutum ya waye, baya dealing with real action wajen zaɓen mace, saboda abu ne wanda a wata 6, shekara ɗaya, duk wani abu da ka auna da shi ya riga ya ƙare, ba abin da za ba gani ba. To in wayewan mutum ta kai mizani a harkar rayuwa, to zaka ga ya girmi physical appearance akan maganar wai neman mace da sauransu. A yana kallon wacce ce take da capacity, za ta iya, tana da hankali, tana da wayewa, tana da nutsuwa, za ta iya aikin. Shine magana.
Allah ya kyauta, barista.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. A wato Comrade Bello Basi, abinda yake faruwa yanzu a jihar nan na kashe-kashe, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko, a jiya na je ma'aikatar shari'a, akwai abokanai na lauyoyi da ake hira da su, inda za ka ga su suka fi dealing da cases ɗin da in 'yan sanda sun gama bincike nan ake kawowa. Sai na ji wani daga cikinsu yana cewa tsakanin June da July, wannan wata biyun, a Kano 'yan sanda sun ce sun kai kyasa-kyasai na kisan kai guda 34.
Mace da namiji?
A kisan kai ordinary.
A wani daga wani wata?
June da July, 34 amma iya magistrate.
Kuma a Kano.
A iya magistrate, ka gane ko? To saboda haka abubuwan kullum kamar wutar daji yake ci. Shekaran jiya ina gaban High Court wacce Justice Maryam Sabo take leading, aka yi hukuncin kisa ga wata matar aure da ta yanka mijinta. Wannan alkali ta yi wajen awa 4 tana karanta hukuncin. Kaga hukuncin da aka yi awa 4 ana karanta shi, ka gane ko? Kwana nawa aka yi ko wata nawa aka yi ana rubuta shi? Kuma duk lauyan da ike kotun nan, yadda alkaliya ta bi gaba bayan gaba tana tsefe wannan hukuncin, ba wanda ba a burge shi ba, ka gane ko? Daga ƙarshe aka tabbatar wa da yarinyar nan hukuncin kisa. Kaga wanda aka ce a je a kashe shi, za ka ga nadama. Amma da za ta fita, Lamido Abba Soron Ɗinki shine lauyan ce barista aka yi sori, shine lauyan gwamnati, shi ya gurfanar da ita a gaban shari'a, amma cewa take, "Barista, ɗaurin kotu ba ɗaurin Allah ba ne."
To barista, zan katse ka a nan. Ai kaga magana ta ce ta ɗazu ta tabbata. Ai ta san ba kashe ta za a yi. Ka gane ko? Kusan ai yanci ma ta samu a yanzu. Idan tana cikin rurruma a gidan yari, yanzu a tsamo ta a kawo ta CC. A CC za ta ci abinci mai kyau kuma za a bata kulawa fiye da da. Saboda haka ai da yanzu wanda aka yanke hukuncin kisa babu abin da zai ji a ransa, saboda gwamnoni ba sa kafa misali. Shi sa ta faɗi wannan. Amma da ta tabbatar kashe ta za a yi, filin wannan abin a ranta, wallahi tallahi zuciyarta ba za ta iya faɗan wannan magana ba. Ai ta san ba za a kashe ta ba ne.
To saboda haka kaga kuma su 'yan siyasa akwai wata kalmomi da suke na yaudara da an yi aikata wani katon laifi. Yanzu da aka kashe wata yarinya Hanifa, gwamnan lokacin cewa ana kawo mar zai rattaba hannu, tare da ya san cewa ba a zartar da hukunci sai appeal ya ƙare a Supreme Court. Yanzu wannan kashe-kashen da aka yi a Ɗorayi, shi ma gwamna mai ci yanzu cewa ana kawo mar zai rattaba hannu in aka yi hukunci. Tambayar da za ka yi musu yanzu, mutum nawa ne damar su ta appeal ta ƙare a Supreme Court da kawai jira suke a sa hannu? Kotu za ta yi watanni Ta yi awa 4 tana karanta hukunci. Kai gwamna, minti 2 za ka sa a yi execution ɗin wanda ya kashe mutane. Kuma Allah cewa i sai an kashe wanda aka kashe sannan al'umma za ta samu zaman lafiya. Kullun kisan nan ake, kullun kisan nan ake.
Wani abun ban mamaki, ni abin da ya ban dariya ya ban mamaki, duk da kasancewa dai gidan yari muna da alaka da su tun da PRO namu ne, amma akwai lokacin da ni da kaina na rubuta takarda, na rubuta leta lokacin da gwamna ya faɗi wannan magana. Ni na san akwai waɗanda ba appellant ba, suna nan a gidan yari, waɗanda suke CCZ Suna nan, na sani, har ma sunaye na sani, amma officially na rubuta wa gidan yarin Kano wanda su ji akwai doka da ta ce a bani, amma da na tura lauya ya kai musu ko kuma lauya ya tura a kai musu su ba da wannan kwafi din, wallahi wai kin karɓar leta suka yi su ba da acknowledgement.
Dama appeal ɗinsu.
Wani irin misali, wai ɗayan wanda yake desk officer din, abin da yake cewa wai sirrin gwamnati ne. Shi bai san yanzu gwamnati ba ta da sirri ba. Da Allah da Annabi, gidan yarin Kano, da Allah idan da akwai wannan wanda ya wannan abin, ya kamata su ɗauki mataki. In aka kawo leta, ka karɓa ka ba da acknowledgement, amma kin karɓa yanzu misali barista, yanzu barista Yanzu barista, ba ni da ways da zan tura, ko kuma kin karɓa ba zai zama mun hujja in yi mandamus akai ba.
Yanzu headquarters za ku dinga kaiwa. Akwai ma yanzu doka ta duk wani information da kake nema a baka.
Ka gane ko? Ka gane?
To ka fuskanta ko?
Ba daidai bane.
Kullun kashe mutane ake. Allah cewa kuma i wa lakum fil qisas hayatin ya ulul albab, sai an tsai da hukuncin wanda ya kashe a kashe shi. Saboda haka gwamnoni, amana Allah ya dora muku ta al'umma. Ba wai kawai gina tituna da gadoji ne aikin ku ba, safeguarding din rayuwar al'umma, ka gane ko? Amma wani sa'in sai lokacin siyasa ma yayi, waɗanda aka yi wa hukuncin kisa tubararrun masu laifi za a sako su su zo su yi aikin dabanci abubuwan Da sunan yafiya.
Da sunan yafiya ba?
Wani ma akwai appeal ɗinsa, Supreme Court ta ce kai executive ba ka da dama, wanda appeal ɗinsa ike gaban babban kotu ka sake shi. Wallahi bari in gaya maka, wannan kashe-kashen da yawa a gari da ɗaukar doka a hannu, mutane da an ce wane ne su zo su kashe shi su ƙona shi. Tunanin wannan cewa ana aikata muyagun laifuffuka waɗanda doka ta ba su dama kawai hannu za su sa na minti 2.
To barista, Barista, bayan wannan akwai zalunci da ya kai mutum ya zo ya ma ta'annati na ta'addanci in ɗan daban gwamnati ne, gwamnati ta yi amfani da damar ta bayan 'yan sanda sun kama mutum sun yi FR sun tura kotu ta sako shi dan saboda zai mata aikin daba.
Ba za su yi ba. Ka gane ko? Wato Bello Basi, abin da zai baka takaici. Kaga violent crimes, laifi da ake ɗaukar makami a ciki, ka gane da maza ne kaɗai suke, yanzu an kai ƙadamin da mace da ita za a haɗa kai a aikata laifi, mace ta kama al'auran ta miji ta yanke. Yanzu kwanan nan kaga yau kwana 7 kenan ake zargin da mata da miji da abokanansa sun haɗa kai, wai wani yana yi wa matan wani waya. Saboda haka da miji da mata ake zargin sun haɗa kai, ta kirawo shi ta zo ya ɗauke ta zai kai ta gidan yadda da anan za su zance. Ya san mata aure ce bai sani ba, wallahu alamu. Anan aka zo aka bige shi da babur, aka zo aka rag da mota kai yana babur, aka sassare shi, aka sassoka ma wuka i mutu. Ka duba lecturer nan na jami'a wanda shi ma haka aka yi wannan, aka zo da ƙartin mutane, aka zo ana dukansa, ana sharrin yayi zina da matar aure, wanda kuma yau da gobe da jibi da gata suka tabbatar ƙarya ne, bai yi wannan zina da matar auren ba, wanda da a cikin gari aka yi wannan abun da tun yanzu gawa ne. To saboda haka waɗannan abubuwa gwamnati ya kamata ta yi taking ɗin drastic measures akan zubar da jini. Kuma ta yi za ta ɗauki drastic measures shine wanda ya kashe gwamna da gwamnoninmu na arewa, ba inda ake kisa kamar arewa. Har a Najeriya yanzu a Edo State an zartar da hukuncin kisa a shekara 27 da dawo.
State sun zartar.
Wallahi an zartar kwanan nan a Edo State. Har wannan gwamnati tsohon Obaseki ya sa hannu an je an kashe tun shekara 27 da fara demokuraɗiyya a Kano. Malam Ibrahim Shekarau ne kadai a cikin gwamnonin nan ya taɓa fita zakka abin nan, shi ma so ɗaya. Shi ma so ɗaya aka yi. To wa kuke jin tsoro? A America ɗin nan ana yi, a China ana yi hukuncin kisa, ka gane ko? A Saudiya ana yi, a duk majoritin ƙasashe. Ku mai isa ba za ku yi ba. Inda aka fi layya da al'umma a arewacin Najeriya ne, amma kowa tsoron Turawa yake ba tsoron Allah ba. Saboda in tsoron Allah ne ai zaka zartar da dokar da Allah yake.
Kuma wallahi Wallahi barista, duk lokacin da aka zo ko sau ɗaya aka ce an kashe mutumin da ya kisan kai, kowa ya gani a titi, duk wanda zai tafi ya je ya kisan kai, wannan abin shi zai fara zuwa
Bayan haka bane, ba daidai bane.
Zama masa
masa, saboda shi dan adam babu abin da ya kai ransa mahimmanci a wajensa, ba wanda baya san ransa, ka gane ko? Babban dalili shine kowa ya san in ya kashe, ya kashe banza. Da ya je hannun gwamnati, da ya je hannun gwamnati.
Akwai wata ƙasar Afirka ba nan ba wata 6 Ko shekara ɗaya. Matasa irin masu kwacen wayoyin nan da abubuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun kai 50 waɗanda duk aka yi musu hukunci, aka tarkata su.
Tabbas, na Na
Matasa yan 20, yan sha kaza, yan aka je aka yi executing ɗinsu, suna kuka, aka je aka ɗaɗɗaure su a stake. Ministan shari'a na ƙasa izo jagoranci bikin executing ɗin waɗannan yaran, kuma wallahi na tabbata daga wannan lokacin an sama wa al'umma lafiya. Yau duk ɗan daban da ya kashe wani iga ƙasa da shekara ɗaya, an zo an gama shari'a, an tara mutane a stadium, an zo an harbe shi ko an rataye shi, duk abokanansa 'yan daba za su shiga hankacin.
Kuma mu abin da A fara misali da kar a zo ana gaya mana cewa suna da dama appeal.
Allah ya kyauta, comrade.
Ai akwai waɗanda ba su da dama. A fara misali da su.
Akwai Rabi Ismaila, ita ce wacce sanannen labari yanzu ya kai shekara 16 da yi mata hukunci.
Eh, a fara misali.
Supreme Court a Kano ta kashe mutum, ka gane ko, ta jefa shi ruwa. Supreme Court ta yi mata hukunci, ba ta da wata damar appeal.
Kuma ba ita kaɗai bace barista. Ai
Yanzu wata ran kana nan, wani mara kishin al'umma zai ce mata afuwa.
Sakinta ma zai mana. Ya mata afuwa, ya yafe mata.
Ka gane ko? Inda gaske kuke yi, ku gwada misali a nan. Akwai su da yawa ba za su irgu ba a gidan prison.
Suna da yawa. Shi sa aka ji ai shi sa aka hana ni wannan takardar. Ka gane ko?
Allah ya kyauta. Ah, Allah ya kyauta.
Ka je kotu ka tilasta a baya.
Ka gane, ai za mu bi ta laluma, ai su ji, ai ni zuwa kotu sun san ina zuwa, ai ka gane ko, za mu bi ta laluma, amma ina so in nuna musu cewa ba wayewa ba ce, ba daidai ba ne ka tura takarda kama karɓa ka ba da acknowledgement wai ka ki karɓa.
Ina kai headquarters office Controllers.
Ka gane ko? Nan aka kai mana, nan aka kai suka ki karɓa, nan aka kai in ba su yadda ba suna ji na ai.
Ka ba su ta
Ka gane ko? A'a, ta nan ai ka gane muna bin abin ne step by step, amma su gane cewa a karni na 21 a tsarin aikin gwamnati akwai gazawa da kasawa da rashin fahimtar doka da rashin wayewa. A baka takarda wai ka ce ba za ka karɓa ka ba da acknowledgement ba, ba wayewa a ciki.
Allah ya kyauta. Ana wannan gabar sai aka jiyo shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na maganar cewa gwamnatinsa ba za ta taba zama a teburin sulhu tsakaninta da 'yan ta'adda ba. Comrade, barin fara ta ɓangaren ka.
To Ja'in, irin waɗannan maganganu maganganu ne waɗanda kusan a fatar baki suka tsaya, amma a bayyana a zahiri gwamnati ba ta iya tabbatar da su. Babu shakka idan ka ɗau magana shi mai girma shugaban ƙasa na cewa ba za su zauna teburin sulhu da 'yan ta'adda ba, magana ce mai kyau wanda inda da gaske yake 'yan Najeriya za su iya cewa alhamdulillahi. Alhamdulillahi an tashi ko kuma an sa aniyar kakkaɓar da waɗannan mutanen. To amma idan ka cire maganar sulhu, tun daga zamanin Buhari da ya shekara 8 yana mulki zuwa shi gwamnatin Tinubu da ya shekara 3 misali yana mulki, suna da wani ɗaya ɗayar mataki da suke iya ɗauka a bayyana a zahiri wanda ya wuce maganar sulhu? Babu.
A duka matakan da ake gani misali
Kullum maganar sulhu suke, babu wani mataki da ake ɗauka na gaske sai drama. Babu abin da yake mun ciwo Ja'in, wai in ga an nuno wai sojoji wai a social media wai ana harbe harbe pa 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 pa, kaga mutum kawai yana yi wa mutane asara harsashi shi shi kadai, ana mai bidiyo wai da suna wai yana yaki da yan bandit. In yaƙin ake, ina yake da lokacin yin bidiyo? Ba haka ba ne, ka gane ko? Kuma maganar sulhu da yake magana, ai wayannan mutanen officially a gwamnatance, tunda idan ana maganar magana ta gwamnati akan harkar tsaro ana magana NSA ne, National Security Advisor. Malam Nuhu Ribadu officially ya fito ya gaya wa duniya cewa mutanen nan fa a daina tunanin za a yaƙe su, ba yaƙi ake ba. Ya gaya wa duniya a daina tunanin wai za a yaƙe su, ƴan uwa ne, ba yadda za a yi hannunka To akwai wata mafita kenan?
Watakila ko wata hanyar mafita yake.
Me yake nufi? Ba yaƙar su za a yi ba, ƴan uwa ne, hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Me za a yi kenan? Ba sulhu ba? Kuma ai muna gani ana yi. Za ka ga ga ɗan daban da 'yan jarida ma sun je sun same shi sun yi hira da shi, ana tambaye shi mutum nawa ya kashe, ya ce bai san adadin su ba. Ga shi ga soja ga jami'an tsaro suna zaune. Ya sunan wannan abun? Kar ka manta akwai wani bidiyo da na gani, ga ɗan ƙarami ga ASP na police a kusa da shi, ga 'yan sanda ratata, yana ba da labarin adadin jami'an tsaro da ya kashe da mutane da ya kashe lokacin da za a yana irin bayanin yanayin yadda yake da ƙarfi da kuwa shi kaɗai ga AK-47 ɗinsa a hannu. Kar ka manta akwai wani taron da aka zauna aka yi a Katsina a kwanakin baya. A wannan taron wani rigar mataimakin commissioner of police da ya kashe ita ya sako ya zo taron sulhun da ita. Bayan an gama sulhun ya ɗauki makamansa ya tafi. Wannan maganar sulhun Allah wadaran shi. Kuma duk gwamnatin da za ta kalli mutane ta ce wai za ta zauna teburin sulhu da waɗanda suke kashe mutane ba tare da an musu komai ba Ja'in, kada Allah ya sa wannan gwamnatin ta ɗore, kowace irin gwamnati ce. Idan ma shugaba Tinubu da gaske yake kan cewar ba sa yadda a yi sulhu da waɗannan abubuwan, me isa ake zargin ma Nuhu Ribadu da yin waɗannan abubuwa? Har zargi ake ana ba su allowances, ana kai musu kayan abinci. Wa yake kai musu? Akwai wani mutum da aka hira da shi kwana kwanan nan yake zargin cewa abincin gwamnati ma 'yan ta'addan suke gaya musu wannan abincin gwamnati ne, gwamnati ce ta kawo mana. Ka taɓa Ganin gwamnatin arziki tana zama teburin sulhu da mutumin da ya zara makami yake kashe 'yan ƙasa ba tare da an masa komai ba, Ja'in?
Watakila shi yasa shugaban ƙasar yanzu ya ɗauki wannan matakin ga misali.
Wannan labarin a yanzu gwamnati a Najeriya ta daina jin kunya al'ummar Najeriya wajen fitowa ta faɗi maganar da ita kanta ta san ba gaskiya take faɗa ba. Irin wannan maganar nawa aka yi a zamanin Buhari? Me aka canza? Ja'in, mutanen nan fa ba su fi ƙarfin gwamnati ba. Na sha faɗa a teburin nan cewa in dai aka so a yaƙe su, za a yaƙe su. Idan ko mutanen nan da gaske gwamnati take sun fi ƙarfinta, to waɗannan mutanen da suke jagorantar mutane da sunan gwamnati, ko kiwon kaji bai kamata a basu 200 ba. Waɗannan ne duk tarkacen nan a basu kiwon kaji 200 a ce su kiwata su, to bai kamata a basu ba, ballantana mutane al'ummar Najeriya sama da mutum miliyan 200 a basu a ce su kula da su. In dai waɗannan mutanen sun fi ƙarfinsu. Ƙasa da take da kundin tsarin mulki, Ja'in, kullum ina faɗa, take da kowane irin nau'i na jami'in tsaro, take da police, take da SSS, take da DSS, take da DIA, take da SIB, take da custom, take da migration, take da sojan sama, take da sojan ruwa, take da sojan kaza kaza, military intelligence, take da abubuwa da dama. Local government 774, Ja'in, gwamnati tana da wakilci, tana da source na information da za ta ji labarin menene yake faruwa a waje kaza. Kuma wai wannan gwamnatin waɗansu mutane da ba su wuce a ƙirga ba su koma waje ɗaya su laɓe da bindigogi, ba su da training, ba su da hanyoyin samun bayanai, ba su da komai, wai su shekara sama da 10 wai gwamnatin Najeriya wai tana yaƙi da su. A daidai lokacin da ake wannan shekara 10 ake juyin mulki a wata ƙasa, ƙasar da take kusa da Najeriya, gudun kar abin ya zo ga gwamnatin Najeriya, a cikin awa 48 aka tura sojojin Najeriya suka tafi suka yaƙi sojojin ƙasar, suka ƙwace gwamnati. Sojoji na ƙasa wacce take da tsari, take da strategy, sojojin ta suke da training, a cikin awa 48 sojojin Najeriya suka je suka yaƙe su, suka dawo da gwamnati, suka miƙa wancan. Amma shine shekara 10 suka kasa yaƙar waɗannan. Kuma ana kallon mu ana ce mana ƴan uwa ne, ba za a iya yaƙar su ba saboda ƴan ai da na sha faɗa cewa da gangan aka ƙyale wannan yake faruwa a arewacin Najeriya, saboda akwai waɗanda akwai main beneficiary na waɗannan abubuwan. Shi yasa dole 'yan Najeriya su tashi su zaɓi shugabanni waɗanda suka san abin da suke, ba waɗanda suke cin gajiyar ta'addanci ba. Ai yanzu hirar da muka gama yi kenan yanzu, Ja'in, mahukunta suna amfani da harka da take da alaƙa da ta'addanci da zubar da jini domin biyan bukatunsu. Shi yasa ba za su iya dakatarwa ba, kuma za su iya dakatarwa. Babu abu in dai ka tsaya ka auna, let's judge rationally, kai dealing with hankalinka, ka tsaya ka auna ka gani cewa in har gwamnatin Najeriya za ta iya turawa sojojin Najeriya su je su ƙwace gwamnati a wata ƙasa a cikin awa 48, bayan sojojin ƙasar sun yaƙi gwamnatin ƙasar sun ƙwace, aka tura sojojin Najeriya a cikin awa 48 suka gama aikin, suka miƙa gwamnati, suka dawo. Wai wani wanda magana ma bai iya ba mai kyau, bai iya sa katin waya ba, wai shi wani wane ne, wane ne Turji, wai shine shekara 10 wai an kasa yadda za a yi da shi saboda kawai abu ka kai. Ina gaya maka, bari in gaya maka wata magana. Wallahi Ja'in, idan 'yan Najeriya ba mu tashi mun gyara ƙasar mu ba, saboda ƙasar mu ce, ba ƙasar kowa ba ce, ba ƙasar Tinubu ba ce, ba ƙasar duk waɗannan gwamnonin ba ne da waɗannan 'yan majalisun da ba su ma san menene aikinsu ba. Idan ba mu tashi mun gyara ƙasar mu ba, za a kai gabar da za ka samu a unguwa unguwanni za ka rinka tadda ofishin waɗannan 'yan ta'addan.
Allah ya kyauta.
Ina gaya maka, ka gane ko?
Allah ya
Ai yanzu officially ana nuna cewa ma, ka gane, kamar suna cikin wani ɓangare na gwamnati, tunda ana zargin ana gwamnati tana tallafa musu, kuma zargin nan ba a musanta shi ba.
Allah ya kyauta. Barista, shugaban ƙasa ya ce babu batun zaman teburin sulhu tsakanin gwamnatinsa da 'yan ta'adda.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato idan kai la'akari, ni a fahimta ta akwai hanya guda biyu da ake kawo ƙarshen rigima da zubar da jini. Na ɗaya shine a ce ta ƙarfin tuwo, wanda iza mai ma ɗan ta'adda ta ƙarfin tuwo, ta ƙarfin bindiga da makami, kai subduing ɗinsa. Ka gane ko? Hanya ta biyu ita ce hanyar lalama da lisinama. Wannan duk dokoki na duniya sun tabbatar da wannan. Dokokin yaƙi, idan mutum ya zamanto akwai ɗan ta'adda ko kuma a'a wanda ya ɗau makami ya ce ba za a zauna lafiya ba, ka gane ko, hanyar da ake bi kenan a hukumance a yi maganinsa. To amma gwamnatin Najeriya da ta ce ita ba za ta zauna da 'yan ta'adda ba, to kaga hakan yana nufin cewa ta zaɓi ɗaya zaɓin ne na ai amfani da ƙarfin tuwo ai subduing ɗin waɗannan 'yan ta'addan, a bi su maɓoyarsu duk inda ake, ai fishing ɗinsu out, a gama da su. I zamanto matsalar da take samar al'umma shekara da shekaru an kawo ta. To in ka ɗauko wannan tsarin sai ka kalla gwamnati ta ɗauki hanyar da za ta yi wannan. Comrade Bello Basi ya faɗi Rawa ta ƙwarewa da ƙarfi da sojojin Najeriya suka nuna a Sierra Leone da suka nuna a Liberia wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, wajen zuwa su daidaita matsalar yaƙin basasa. To ba nisa ba nan ba shekara ɗaya, sojojin Najeriya sun ƙara kwatanta irin wannan jarumtar a kusa da mu, shine Jamhuriyar Benin Republic. Ka gane ko? An yi juyin mulki, an shiga gidan TV na gwamnatin ƙasar, an sanar da cewa gwamnati mai ci an hamɓarar da ita, sababbin sojoji sun karɓi mulki. Amma waɗannan sojojin Najeriya da suka shekara da shekaru suna fafatawa da su Bello Turji, ka gane, su ɗan Bakwalo, su suka je a ƙasa da minti, a ƙasa da awa 24 suka fatattaki sojojin da suka ƙwace gwamnati. I zamanto gabaki ɗayan saman Benin Republic jiragen yaƙin Najeriya ne suke shawagi suna lugudan wuta, kuma sojoji na ƙasa daga Legas sun ƙetare katangan makota, sun je sun flushing out ɗin gaba ɗaya waɗanda suka yi juyin mulkin. Yanzu dan Allah mai hankali zai yarda cewa da gaske ake yaƙa waɗannan 'yan ta'addancin Najeriya? Kawai sai dai in kaga an yi mummunan barna sai lokacin da aka samu makamin da aka harba ya yi straying, ya je ya faɗa wa bayin Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Waɗanda ake buƙata a kare sai dai su an aka yi wa ta'addanci. Barnar da makami a wannan Tudun Biri, ka fuskanta ko? Bai taɓa yi wa ɗan kowane irin ɗan ta'adda a Najeriya, bai taɓa yi ma irin wannan ɓarnar ba. Kuma ba za ka ce wai babu sakaci ba, saboda akwai General Olusegun Adeniyi a lokacin da ake yaƙin 'yan Boko Haram, shi yana magana ga sunan ga 'yan ta'adda suna ganin su suna ganin juna, amma makamansu sun kafe, ba za su iya gaba ba. Yana magana da Chief of Army Staff na wannan lokacin, amma a ƙarshe mai ifaru ga General Adeniyi? Kama shi aka yi, aka ce wai ya ci mutuncin Nigerian Army, aka gurfanar da shi a kotun sojoji, aka yi masa hukunci a ciki har da reduction ɗin rank daga Major General aka mai da shi Brigadier General. To saboda haka batun wai gwamnati ta ce in an gaza a amfani da ƙarfin tuwo, to hanya ɗaya sahihiya ita ce sulhu, wanda kuma a musulunci Allah maɗaukakin sarki cewa ike wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne. Akwai aya ma akan harkar yaƙi, Allah yake ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Duk sa'ilin da suka karkata suke san a zo a yi sulhu, to kai ma ka karkata ga nan ka dogara ga Allah. To ni wannan maganar, ka gane ko, ni a fahimta ta to ba ta da gurbi ka ce wai a yadda ake gudanar da mulkin al'umma na gari an gaza amfani da ƙarfin to a ce kuma sulhun ma ba za a yi ba. Wannan irin lafazi ne na jagororin United States of America, sai su ce ai mu ba ma zaman sulhu da 'yan ta'adda, amma ƙarya ne. Yau da gobe ta nuna suna wannan zaman sulhu da 'yan ta'adda, sun yi exchanging ɗin prisononi da su da 'yan Taliban. Ai 'yan Taliban su suka fi yi wa targeting ɗin 'yan ta'adda.
Amma ba ban katse ka ba. Duk lokacin da kaga America ta zauna wannan teburin sulhun, to zaka ga cewa wani strategy ne na tsaro. Akwai abubuwa, akwai wani littafi da na taɓa karantawa. Idan suka yi wannan lalatar, zaka ga cewa akwai abin da suke son su sani, akwai abin da suke amfani da shi a ƙarƙashin wannan lalatar su musu illar da ta fi a ce ba su zauna wannan teburin sulhu ba. Ai gwamnati tana da hanyoyi da za ta yi shigo shigo ba zurfi, da za ta yi amfani da dabarun dabaruna irin nata ta yi maganin kowace irin lalata. Normally duk sanda gaji America ta ce za ta zauna teburin sulhu, ai shi sa ga daga baya ko su 'yan Taliban din ba sa yadda da wannan canjin fursunonin, saboda akwai abin da take shiryawa a haka. Mu kuma haka ake yin shi saki babu kaidi. A ƙasar nan ne fa, barista, a ƙasar nan ne fa aka ba da rahoton sirri cewa za a je a shiga Kuje Prison a fito da 'yan ta'adda sau 44. Ba abin da aka yi, aka je aka fito da su, suka fito. Indirectly ma ake zargin buɗe musu ƙofa aka yi, aka suka je suka yi abin su. Ka gane?
To ai Bello Basi, idan ka kalli abin da yake faruwa, ka gane ko, shine na gaya ma in ma da gasken sulhu za ka yi, ka gane, sai ka fare musu lugude na wuta.
tabbatar
Ai abin da Malam Umar Yar'Adua yake nan lokacin da ake issue din militancy a Niger Delta, ka fuskanta ko, gabaki ɗaya inda camp ɗin Camp 9 nan ne headquarter 'yan ta'addan, ka gane ko, sai da aka yi fata-fata da su.
Gaskiya ne.
Dukkan waɗannan 'yan ta'addan i zamanto gudu suke Nigerian Army suna bin su. Sannan Gwamnatin Najeriya ta yadda su zo a zauna teburin sulhu a ba su amnesty. Kuma Malam Umar Yar'Adua da ike da gaske ike, har abada matsalar Niger Delta ta rufe. To saboda haka, amma yanzu ka fuskanta ko, ni wannan sulhun da ake yi wallahi kwata-kwata ban yadda da shi ba. Dalili na na rashin kin yadda da shi, kullum mutanen nan ai ba yadda za a ce za ka yi sulhu da mutane su zo da makamai armed to the teeth, ka gane ko?
Gurin sulhu.
Kamar inda Basi yake faɗa, billahi lazi la ilaha illa wa, akwai wani dakta a Katsina na ga ana hira da shi cewa akwai wani kowaye kare ya kashe assistant commissioner of police, ya kashe shi, assistant commissioner of police, da kuma aka zo irin wannan zaman sulhun don cin mutunci ga tsaron Najeriya, shi wannan ɗan ta'adda sanye da uniform ɗin assistant commissioner of police da ya kashe. To ko me ake yi wannan ai bai kamata ya koma gidansa lafiya ba. Ko menene, ka gane ko? Saboda haka harkar tsaro a Najeriya, gaskiyar Allah, ta taɓarɓare, kuma jami'an tsaro suna aikinsu inda ya kamata.
Shi ma shugaban ƙasa ya yaba musu.
Suna aikinsu inda ya kamata. Ka fuskanta ko? Su masu jagororin al'umma su za su sa will power, gaskiya da amana ta gaskiya na cewa a kawo wannan abubuwan. Wannan masifar da take faruwa, za ka ga talaka talaka kadai da wanda yake da alaka ta kudda kudda talaka take shafa. Ka gane ko? An kama talaka, an kama sarakunan gargajiya da suke tare da kusa ma'amala ta kudda kudda talakawa. Yanzu an kama jami'an tsaro, an kama retired sojoji, yanzu alkali na State High Court, ka gane ko, an kama shi. Yanzu fa a Katsina akwai kotun da aka je aka ce za a kai wa hari, wallahi alkalin sai ta taga ifita. Allah ya taimaka.
Ana tsaka da zama.
Allah ya taimaka ya ankare suna adabansu, ka gane ko? To saboda haka duk wani irin categories ɗin mutane banda waɗannan masu mulkin da iyalinsu. Yau da a ce matansu da 'ya'yansu ake kamawa, yau da a ce makarantun da 'ya'yansu suke zuwa ake zuwa ake zubawa wasu, wallahi tana an kawo wannan ƙarshen abin. Amma da yake talakawa ake kashewa, 'ya'yan talakawa ake kamawa, shi isa ake yin wannan abin, ake displaying ɗin lakadai suka attitude, sakaci da rashin ko in kula da shakulatin bangaro. Ba haka ake mulkin al'umma ba. Mulkin al'umma ana yin sa ne a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, a tabbatar da ɗan Najeriya yana rayuwa a cikin walwala. Amma ta ko'ina, ta tsaro, ta economy, ta ɓangaren walwalar rayuwa, ta ko'ina an wa talaka shaƙun ba shaƙo. Wannan ba adalci ba ne, zalunci ne.
Allah ya kyauta. Ina ga mu dan sauya wa gyamban kafa. Kwamitin majalisar wakilai ya gano takardun bogi na kusan guda 29 da ke da alaƙa da wannan hukumar ta bogi wadda Adeniyi Adeyemi ya ƙirƙira. Kwamar Bello Basi.
To bari dan ma gyara ja'in da kake cewa Adeyemi ne ya ƙirƙira. A wannan magana hankali ma ba zai taɓa ɗaukan ta ba.
To ai tunda watakila shi ya ƙirƙira ya naɗa kansa a matsayin shugaba.
Eh, in su sun faɗa haka cewa shi ya ƙirƙira ya naɗa kansa, mu mun san ba haka bane. Ba wani ɗan Najeriya da ya isa ya ƙirƙiri hukuma, ya tafi CBN ya buɗe mata asusu, ya tafi babban ma'aikatar gwamnatin tarayya ta Abuja ya buɗe ofis, ya alaƙa da ambasadoji na Najeriya, a zuba masa kuɗi a asusunsa yana gudanar da al'amari na gwamnati.
Ai budget ma da
budget da shi, majalisa duk ta zauna duk ta yi waɗannan abubuwan, sannan kuma wai a dube mu wai a ce wai shi ya je ya buɗe na bogi ne, gwamnati bata sani ba. Wato bari in gaya ma wata magana, lalacewar mulki a Najeriya ba ta taƙaita ba ne akan al'amarin tsaro. Kaga yadda mutanen nan suke shakulatin ɓangaro, suka kau da kai, ba su damu da abin da yake faruwa akan al'amarin tsaro ba, harkar ta zama jagwal ta lalace. To haka harkar shugabancin ita kanta ba a gaban su take ba. Babban abin da yake gaban shugabannin Najeriya shine ya za a yi a zo a yi kasafin kuɗi, a fidda kuɗi, a sayi mahaukatan motoci, a sayi jiragen sama, a rarraba musu kuɗaɗe. Sun ɗauki harkar gudanar da mulki na Najeriya a matsayin kasuwa. Ba su ɗauke shi a matsayin wani abu mai mahimmancin da ya kamata a ce suna gudanar da shi yadda ya kamata ba. Kai ka san gwamnatin kirki, gwamnatin arziki, gwamnatin da take shugabanci ba za a yi wannan lalatar. In dai da gaske gwamnati bata sani ba, ba tare da a ce wai jami'an gwamnati tun daga kan chief of staff da jami'an gwamnati da dama sun bar kujerarsu ba. In ku har da gaske ne kamar yadda suke faɗa cewa za ka iya zuwa yanzu haka kawai haka zikau kamar ni in tashi in tafi CBN in je in buɗe account, in yi wa hukuma ta gwamnati suna, in tafi Federal Secretariat ta Abuja inda sakataren gwamnati yake, in je in buɗe ofis, A mun kasafi, a tura majalisa, a saka mun kuɗin kasafin, in zo in fara gudanar da hukuma a Najeriya. To in dai da gaske abin da suke faɗa haka ne, to lalacewarsu ta mafi waccan. Wa'annan mutanen nan gaba kaɗan za a iya zuwa a samu shugaban ƙasa na bogi a Najeriya wanda zai tafi Bila ya je ya kafa ofis, ya rinka gudanar da gwamnati, ya kafa National Security Advisor nasa, ya kafa ministocinsa, ya kafa komai. In dai wancan abin zai iya faruwa, to wannan abin zai iya faruwa. Shi sa na gaya maka cewa wallahi tallahi Ja'in, dole ne al'umma su tashi su zaɓi gwamnati a Najeriya. Lalacewar da take faruwa a ƙasar nan tana nuna cewa mutanen nan tamkar mota ce take tafiya a 200, direban ta bacci yake, bai ma san menene a gabansa ba. Kaga dai waɗanda suke cikin motar nan suna cikin hatsari ba ƙarami ba. To halin da muke ciki kenan a Najeriya. Ai furta kalmar cewa Ja'in ba su san abin da yake faruwa ba, furta cewa wai ya zo ya buɗe shi ya zo ya yi, ya fi lalacewa akan a ce an yi ne tare da haɗin bakin waɗansu mutane waɗanda suke jami'an gwamnati ne, gasu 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 gasu, mun fito da su, mun ɗauki mataki. To waccan lalacewar a ce wai shi ya zo ya yi wannan lalatar haka tsigau shi shi kaɗai, ta fi lalacewa in dai da gaske abin da suke faɗa gaskiya ne.
Amma CBN, CBN fa sun kare kansu, sun ce sai da suka samu wato hujja daga kusan babban akanta na ƙasa ga misali.
To Kaga maganar da nake gaya maka cewa maganar cewa ya je ya yi ƙarya suke yi. Maganar cewa ya je ya yi ba gaskiya ba ne. Maganar cewa ya je ya yi, sun je dai sun yi tare da 'yan gidan da ba za a iya ɗaukan mataki a kansu ba. Shi sa na gaya maka tsarin gudanar da gwamnati ya lalace a Najeriya. Lalacewar ta kai da za a iya yin komai na bogi a Najeriya tunda gwamnati ba ta iya bibiyan makusantanta ta hukunta su.
Yanzu gashi ana ta bincike, comrade.
Ana ta bincike, ai wannan binciken bai wuce binciken yau zuwa gobe ba idan ana so a yi tracing su waye da waye suke da hannu a cikin wannan abu. Har yanzu fa magana shi shi kaɗai ake wa, kaji an ce an kama? Akwai wani da kaji an ce ana bincika bayan shi ko kuma an kama?
An ga yadda kwamitin majalisa ya gayyaci wannan, ya gayyaci wannan, ana ci gaba da tattara bayanai.
Ina zuwa Wannan kwamiti, shi sa ita majalisar dattawa ta ce ita ba za ta yi ba saboda ta san cewa tana da hannu a ciki, kuma ta san ba wani mataki da za ta iya ɗauka. Shi ɓangaren majalisar wakilai su ne suke ganin akwai 'yan jajirtattun mutane da suke ganin abun kunyar bai kamata a ce sun samu kansu a cikin majalisa kuma wannan abun kunyar ya zo ya tafi a haka ba. Kamata ya su ɗan yi wani motsi, amma su karan kansu babu abin da za su iya yi. Suna son su ce min wannan hukumar ba ta da kwamiti a majalisa? Su kamo members na kwamitin ta na majalisa, ko kuma ko da yake ba zan mamaki ba, ba karanta doka.
A tunda aka ce ta boge ce, watakila kaga majalisar ma bata san da ita ba.
Ta musu kasafi, ta musu kasafi, ta ba su kuɗi.
Kasafin shugaban kasa.
Ka gane, za ka jin gaya maka Ja'in. Shi sa idan mutum zai renin hankali fa, ka gane ko, ya fara tambaye kansa abubuwa da dama. Ta musu kasafi, za a yi kasafi babu kwamitin da yake kula da wannan majalisar a majalisa, zai yiwu, barista?
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka shi sa nake gaya maka, ka gane ko, mun shiga wani yanayi wanda daidai yake da direbobin da ya ɗauko fasinja sama da 200 a motarsa ya kwanta bacci yana zuba mata gudu a 200. Wallahi yanzu halin da 'yan Najeriya suke ciki sai nan har yanzu ba mu san inda za mu je mu da doka ba, saboda mutanen nan ba ma harkar gudanar da mulkin ba ne a gaban su kwata-kwata. Majalisa da kake gani ita da babu duk ɗaya ne. Baka da wakil.
Anya majalisa ce.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Ja'in, babu abin da za su yi a wannan abin. Ka ji nama wannan rantsuwar. Ai ko lokacin Ina zuwa.
Wai a jira a ga irin mataki mana, tunda dai binciken
Ai Sanata Kawu Sumaila ya taɓa faɗin wata magana wai kwamitin majalisar ne, wai wannan hukumomin suna da yawa da sauransu. Hukumomi suna da yawa, mun ji suna da yawa, sun kai wajen 500 da wani abu, amma su kuɗin da ake ba su ai bai yawa ba. Ko ba za su iya. Shi sa ka gane ni ban yi mamaki ba da aka ce ba a sani ba, tunda in har wannan majalisun za a je a yi doka, su yi doka da kansu daga fadar shugaban kasa, a je a sauya wannan dokar gabaki ɗaya kaf majalisa ba wanda ya iya zama ya karanta ya gano cewa an sauya daga fadar shugaban kasa sai mutum ɗaya, sai mutum ɗaya. Kuma ba a yi komai a kai ba. In har waɗannan mutanen da suka yi wancan abin su ne za su zo su binciki wannan lalatar, na rantse da Allah Ja'in, ba abin da za a yi a kai sai wasan kwaikwayo. Ina ga 'yan Najeriya su tashi su zaɓi shugabanni a Najeriya, a yi tsayayya a zaɓi shugabanni. Wannan zaɓen na shekara ta 2027 dama ce a wajen talakan Najeriya. Duk wanda yake, kowa sai ya tashi ya aikinsa. Duk wanda yake da mata ya sa ta ta zaɓe, duk wanda yake da ɗa ya sa shi ya zaɓe, duk wanda yake da yaro ya sa shi ya zaɓe. Ba a ce maka sai ka tashi kai sai ka yi wani aiki na gaske ba, a kai naka. Idan ba ka da dama irin tamu da za ka yi magana, damar ka shine kanka, matarka, 'ya'yanka, ka sa su yi abin da ya kamata, ka sauke nauyinka. In muka yi wannan, kowa ya wannan, Allah ya taimake mu. Mutanen nan gabaki ɗaya tun daga sama har ƙasa a tarkata su, a juya su. In wasu suka zo suka sake yin abin da suke, a tarkata su, a canza su. Najeriya ta yi lalacewa da duk Afirka, duk duniya ba ƙasar da ta lalace irin Najeriya. Ba ƙasar da za a irin wannan abin duk duniya, na gaya maka Ja'in.
Duk lalacewar gwamnati a duniya sai kaga tasirinta a al'amura da dama na tsaro da na gudanar da mulki. Amma a harka ta tsaro da gudanar da mulki, mutanen nan sun nuna baya gabansu ta kowace irin fuska. Saboda haka rayuwar 'yan Najeriya tana cikin hatsari nan gaba. Ni na gaya maka wannan maganar. Tsarin da aka zo na gudanar da mulki a shekara 10 a cikin wannan ƙasar abu ne mafi hatsarin gaske a harkar tsaro. Na gaya maka ɗazu, jijiyar samun harkar inganta harkar tsaro a ƙasa shine wannan harkar bayanin tsaro na sirri. A zamanin Buhari, a lokacin aka karya tsaron ƙasar nan, ya kasance information na tsaro baya aiki. Duk lokacin da bayanin sirri baya aiki a harkar tsaro, ka je ka tambayi duk wani ma'aikacin tsaro ko masanin tsaro, harkar tsaro ta karye. Saboda jijiya harkar tsaro a kowace ƙasa a duniya shine bayanin sirri.
Intelligence.
Ka gane ko? To duk lokacin da ya kamata a ce hukumomin tsaro na farin kaya suna iya ba da bayanin abu zai faru, a samu wani azzalimi ya ɓoye wannan takardar, abin ya zo ya faru, a ƙara zuwa abin zai faru. Ai kaga wannan red line na Kaduna, kafin abin ya faru sai da aka ba da bayanin zai faru, action agency ba su komai akai ba. Na biyu aka ƙara ba da bayanin zai faru, ba ai komai akai ba. A zamanin Buhari kaji an hukunta wani? Ba a hukunta kowa ba. A na uku, hukumar tsaro ta farin kaya sai ta gaya wa duniya su da za su hau mutane su kare kansu. Ita ce magana ta gaskiya. Saboda duk lalacewar tsaron Najeriya, zaka iya cewa DSS aikinsu da sauƙi, suna yin aikinsu daidai gwargwado, duk da kasancewar ana yin bakin aikin mun sani, amma farin ya fi yawa. Zaka iya cewa suna yi, ka gane ko? Ba wata ƙasa a duniya da take wasa da harkar intelligence, ka gane ko?
Intelligence.
Babu. Saboda abu ne wanda gwamnati take kashe ma'udan kuɗaɗe a ƙarƙashin wannan abun, ba abu ba ne na sauƙi. In ba ka da kwakwa da bibiya irin tamu, sai ka rinka tunanin cewa shin ƙasa suke bugawa su samu wani bayanin in zai faru?
Allah ya kyauta.
Ka gane ko? Duk wani hari da zaka san ana kaiwa a Najeriya, barista, sai da aka samu bayanin za a kai shi kaso 90 cikin 100.
DSS Aikinsu, police suna yi, sojoji suna yi.
Ka gane ko? Saboda haka ka gane, duk mai hankali da tunani wanda ya san me yake kuma yake bibiyar al'amuran yau da kullum a cikin gida da ƙasashen waje, ya san cewa hatsarin da yake tunkaro Najeriya hatsari ne ba ƙarami ba. Shi sa idan na ga mutum yana wasa da al'amarin da yake faruwa a ƙasar nan, ba na mai kallon mai hankali ko kuma ina mai kallon mutumin da bai san me yake faruwa ba. Amma duk ƙasan da tsaron ƙasanta ya lalace kamar yadda na Najeriya ya lalace, kuma ya kasance akwai lalata a ciki, in aka so za a yi aikin akan wani abu za a yi. Amma aikin ba wai ya taɓarɓare ba ne saboda aikin ya fi ƙarfin hukuma, a'a, lalata ce. Tsarin gudanar da gwamnati ya lalace, ya kasance ana wasan kwaikwayo da drama. Kaga akan wannan hukumar ta bogi da canza kasafin kuɗi, kasafin doka da ake zargin fadar shugaban ƙasa, wa'annan abubuwan ba wata ƙasa da ta san me take da 'yan ƙasar za su ƙyale 'yan majalisun su dawo majalisa ba tare da sun tsige shugaban ƙasa akan waɗannan abubuwan ba. Wannan abun a duk ƙasa da ta san me take, ya kamata a ce tuntuni majalisa ta yi aikinta. Aikinta shine na farko ta bincika inda akwai sakaci da ɓangaren shugaban ƙasa, su gane cewa waccan motar da direban ta yake bacci ta ɗauko 'yan Najeriya, ya kamata su gaggawa su canza direban. Shine aikin su. To ba su aikin su, me ya kamata 'yan Najeriya su duka su canza su.
Barista, na ga lokacin namu ya tafi. Akan batun wannan kwamitin majalisa da ya ce ya gano takardun bogi guda 29.
To idan ka tsaya kai la'akari, su kwamitin majalisa suna ƙoƙari ne su going deep su gano me da me da menene ya faru.
Sun gano kuma magana.
Eh, a cikin haka sun ce sun samo takarda ta boge 29, sun ce kuma akwai kuma conspiracy, haɗin kai na aikata laifi kala-kala a wannan abin. To amma abin da 'yan Najeriya har yau suka sa ido su gani.
Dan Allah barin katse ka. Na ji daɗi, ai na ji Dingyadi yana maganar wannan maganganun ga iskancin da lalatar da suka samu iri-iri.
Sosai.
Wallahi ina majalisa na yi bincike da ni a cikin binciken in gano wannan lalatar, ya kasance daga ƙarshe in raising hell a floor na house cewa a bincike wannan abin a fasa. Daga ranar zan fito in gaya wa duniya cewa na ban majalisa, aikinta ya lalace. Duk wanda ya wannan ya wanke kansa a wajen 'yan Najeriya. Amma duk ɗan majalisar da ya zauna a cikin wannan wajen bayan sun gano wannan abin aka yi shiru, kamar yadda suka zauna bayan an gano shugaban ƙasa ya canza doka da ake ta haraji, to ina tabbatar maka duk wanda ya zauna da hannunsa, in abin ya fi ƙarfin ka bar cikin su. 'Yan Najeriya za su fahimci cewa akwai matsala, su zaɓi mutanen kirki, har da kai a ciki wanda za a zaɓa idan an dawo sa mutanen kirki. Shine maganar gaskiya.
To kaga a shi wannan abin da ita su na wannan takardun bogi da aka sa su guda 29, ka gane ko? To basi magana ta biyu shine conspiracy ake caza, ake binkita. Shi kuma conspiracy shine a haɗa kai, a haɗa maƙarƙashiyar aikata laifi, ba mutum ɗaya ne yake ba.
Sai an samu wasu. To amma kullum Adeniyi ɗin nan shi kadai shugaban hukumar bogi shine mutum tilo ɗaya a tsare, abokansa da suka hada ka gane ko?
Kuma Allah ya ce biya Wane ya ba?
Abokansa da suka hada
Ya faɗi sunan wanan, barista, ya ce biya yayi, wane ya ba, ga wanan, amma wanan nan yana nan yana yawo, yana fadar shugaban ƙasa, ana duk mu'amaloli tare da shi.
To saboda haka kaga wani irin bincike ake yi, ka fuskanta ko? Kuma su 'yan majalisa ɗin nan sun nemi, ni inda nake ganin shi kansa baikin binciken nan, cewa shi Adeniyi shugaban hukumar bogi, ka gane, a kawo su su yi masa tambayoyi, amma 'yan sanda ba su gabatar da shi ba. Amma dalilin 'yan sanda na rashin gabatar da shi wai shine kotu ta ba wa 'yan sanda oda su ci gaba da tsare shi, ka gane ko, sai lokacin mai da shi kotu. Saboda haka in suka kawo shi gaban majalisa,
Aiki zai yi, bakin aiki zai yi.
kamar sun rusa, sun take odar kotu ne da ta abin nan. To ni a nan gabar inda gaske ne, ai shi wanda zai investigation ba basarake ba ne da zai ce sai yana kwance a majalisa za a kawo mar. Let them move to police station.
Su je kotun marasu
A'a, da su 'yan sanda cewa suke wai a kawo musu takardar.
To kawo shi ba in ina zuwa ibn Sidi.
A'a. Ai, 'yan majalisar Najeriya ne.
Su 'yan sanda, bari in tambaye su, ba kai ne lauya, a su kai shi majalisa yana under custody ɗinsu, suna kula da shi, in suka gama suna da shi.
A tsare yake.
A tsare yake.
A tsare yake.
Kai shi mana.
Ka gane ko? A'a, ai in ma ba cinya ba kafan baya.
Ma je kotun su karɓo.
'Yan majalisa.
To,
Ai su 'yan sanda cewa suka yi 'yan majalisa su je su samo warrant a kotu, su nemi hanya da za a ba da warrant a kasu majalisa. Ai duk wannan bata lokaci ne. Inda gaske ake nake gaya ma, ka fuskanta ko? Yau patient ne ba shi da lafiya, aka ce ba zai iya zuwa asibiti ba, sai likita ya je gida i gan shi. Ka gane ko? Su ma waɗannan sai su je ai police station, ko a ina take a Najeriya, is a public place.
Kuma
Waje ne da ni da kai da kowa.
Majalisa minti ɗaya, ko ma ba haka ba, za a iya interview da shi, su zo su kunna interview a gaban majalisa, ga bidiyo yana magana.
Duk al'umma su gani.
Ai ya buɗe aiki.
Ai abin da nake nufi kenan, a je a majalisa a kawo shi, wa da waye abokan haɗin kanka, a duk 'yan Najeriya su abin nan.
A kwanakin baya
To ni waɗannan abubuwan da kake gani ko, su kansu 'yan majalisa sun wuce gona da iri. Doka bata ba su wannan damar ba. Doka bata ba wa ɗan majalisa damar ya yi bincike wane ya aikata laifi ko wane bai aikata laifi ba. Ba aikinsa ba ne. Akwai jami'an tsaro da aka tanada, soja, ɗan sanda, DSS da su abin nan.
Barista.
A lokacin da kadai doka ta ba su dama, sai idan wani legislative aiki za a yi a kai, doka za a yi.
Barista. Barista, ni a fahimta ta suna da hannu a cikin wannan abin. Na farko, ba suna binciken shi wanda ya aikata wancan laifin bane, a'a, suna binciken menene ya faru a tsarin gudanarwa na gwamnati. Wannan fa ana magana cewa an yi musu kasafin kuɗi. Kasafin kuɗi majalisa ce take tura wannan kuɗin. Ka gane ko take sa hannu a tura wannan kuɗin. To dole majalisa tana da haƙƙin ta gano cewa a matsayinsu na waɗanda za su sa ɓangaren zartarwa ido. Na farko akwai jagwal a cikin gida, yana da kyau su fara gano jagwal ɗinsu ta cikin gida. Su waye shugabannin kwamitin wannan hukumar? Su waye suke da hannu wajen saka wannan kasafin kuɗin? Su waye suke da hannu daga fadar shugaban ƙasa su tirsasa cewa sai an cire? Duk wannan aikin su ne, amma ba wai Adeyemi suke bincika ba a matsayin sa na Adeyemi. Suna son su samu information ne daga wajensa saboda bincike ya biyo ta ɓangaren sa.
Eh, abin da doka ta ba su dama su yi bincike shine idan doka za su yi akan wani abu. Amma dokar wane ya aikata laifi, wane bai aikata laifi ba, ni da zan fi so a ce titsiye masu binciken suka yi. Ka gane ko? Titsiye su 'yan sanda, shugaban 'yan sanda bayyana, ai sun gayyato ma Nuhu Ribadu. Cewa tun da aka fara kai rahoton wannan abin, mai ofis ɗin National Security Advisor yi a kai na gano wannan matsalar bogen, na ɗaukar matakin da za a yi a abin nan. To shi ma kamata su kirawo shugaban 'yan sanda izo i kawo fact and figures, me da me da me i faru, ka gane ko? Wanda shi kuma har misali in so ake 'yan Najeriya su gane gaskiyar abu, wato abubuwa ne da yawa, ka gane, idan aka ce lalacewa ta sauko wa al'umma, ana ganin kuma waɗanda su ne jagororin al'umma akwai hannunsu a irin wannan badakalar, to za ka ga a ƙasa mai tasowa, musamman irin Najeriya inda cin hanci da rashawa ika tutu, to za ka ga abubuwa ba za a ƙyale su tafi inda ya kamata ba.
Lokaci ya tafi, barista, ban sani ba da me za a karkare.
To ni abin da zan kankare da shi shine a 'yan Najeriya, ka gane ko, su suke da wuƙa da nama akan zaɓin shugabanninsu. Kai ɗan Najeriya, Doka ta baka dama in ka gamsu da tafiyar jagororin da suke riƙe da mulki, shikenan.
Shekara 4.
A shekara 4. In baka yadda da su ba, doka ta baka dama da wannan ƙuri'ar. Ka gane ko? Kuma wallahi yau da a ce talakan Najeriya yana aiki da hankali, yana aiki da lissafi, cewa duk wanda muka zaɓe shi bai yi daidai ba, za mu zo ranar wani zaɓe mu kasa layi, kowaye ya ci taliyar ƙarshe, za mu tsaya, za mu raka, za mu jira, ko me za a yi sai abin da muka zaɓa ya tabbata. Billahi lazi ba za a dinga yi wa 'yan Najeriya. Duk wani shugaba da ka gani a duniya, a kowane tsari, in ba irin tsarin Allah ba, akwai propensity din zalunci a tattare da a zuciyarsa. Kasashen da suka taso da shauransu, har waɗanda suka burin kasa a demokuraɗiyya, ba irin zaluncin da ba a gani suna yi. Amma in akan al'ummarsu ne, sun san al'ummarsu sun waye, idan ba kai mana ba wallahi ba za ka dawo ba. Shi kuma ɗan siyasa duk sanda isan cewa in ya saba wa mutane za su zo su cire shi ta ƙuri'a, to abin da suke so shine abin nan ɗinsu. Amma in mutane suka mai da kwakwalensu irin na jakuna, sai an dake ka, a dake kan ma ba za ka ji ba, ka gane ko? A yunwatar da kai ba za ka ji ba, a zo a baka abin da la yasmunu wa la yughni min ju'in, ka zo ka sai da yancinka, to wallahi ba za mu fita daga wannan kankin ba.
Comrade.
A barista yanzu ya gama wata magana, ya ce in mutane suka mai da kwakwalensu irin na jakuna, yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka mai da kwakwalwarka ta jaki shine ka kalli kanka ka ce wai ƙuri'a ka ko ka zaɓa ba za ta yi amfani ba. To wannan alama ce ta dattin ƙwaƙwalwa. Idan baka da tarihi, ka zo mu baka tarihi. Me ya canza Kwankwaso a 2023 ya kawo Shekarau? Ƙuri'a ce 22 yake 2003 ya kawo Shekarau. Ƙuri'a ce da ka ce ba ta aiki. Me ya canza Jonathan a 2015 ya kawo Buhari? Ƙuri'a ce da ka ce baka aiki. Lalacewar ka ce ka gamsu da yadda ake gudanar da baƙin aiki a ƙasar nan har Buhari ya ƙara yin shekara 8. Inda ka canza da ba za a ci gaba ba. Saboda haka yanzu ba abin da masu mulkin nan suke so, musamman waɗanda abin ba san abin da suke ba, irin talaka ya yadda cewa ƙuri'arsa ba ta aiki. Daga lokacin da talaka ya yadda ƙuri'arsa ta daina aiki, to ina tabbatar maka daga lokacin da ya mai da kansa, ɗansa da duk danginsa bawa na dindindin a Najeriya. Saboda masu mulkin nan da kake gani, wallahi ja'in abu bi kawai suke tsoro. Duk abin da ka san mai mulki a Najeriya za a yi masa ba zai ji shayinsa ba sai abu biyu, daga ƙuri'a sai zanga-zanga. Saboda haka mai hankali baya wasa da makaminsa na ƙarshe akan mutumin da yake ganin cewa ya masa ba daidai ba.
Allah ya kyauta. A masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, inda a wannan rana muka kasance da 'yan gwagwarmaya. Barista Umar Usman Ɗanbaito, mu ne maka addu'ar Allah mai da ka gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge.
To, salamu alaikum masu sauraro.
A madadin ragowar 'yan gwagwarmaya, akwai Honorable Amanallahi Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Muzammil Ibrahim ya kasa yake zaman jagoran shirin, sai Abdulkadir Muhammad Tukuntawa da ke tacewa. Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa mu kasance lafiya.